أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين، ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu fassara aya ta 101 ta suratun Nisa'i insha Allah ta'ala. Wannan aya tana karantar da mu cewa sallar ƙasar sadaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ga musulmai. قال الله تبارك وتعالى:
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
وإذا ضربتم في Ardi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kuka yi duka a cikin ƙasa, wannan karin magana ne na Larabci. Idan kun yi duka a cikin ƙasa, Hausawa ana samun su da irin wannan karin magana. Kamar misali kuna zance sai mutum ya ce maka bugu da ƙari, alhali bai daki kowa ba. To haka Allah maɗaukaki yake nufi, iza darabtum fil ardi, idan kun yi duka a cikin ƙasa. Me ake nufi da wannan? Ad-darbu fil ardi huwa as-safaru fiha. Idan kun yi tafiya a cikin ƙasa. Idan kun yi tafiya a cikin ƙasa shine idan kun yi duka a cikin ƙasa. Babu shakka wannan salo ne na magana na Larabawa. In ka duba Aljami'u li ahkamil Qur'an, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujalladi na 5 shafi na 351, da tafsirin Ibn Kasir na wannan aya, mujallad na 2 shafi na 347. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yakan faɗi irin wannan a cikin Alƙur'ani idan yana nufin kun yi tafiya sai ya ce kun yi duka a cikin ƙasa. Wurare da dama, misali a Suratul Muzammil a ƙarshenta Allah maɗaukaki ya yi magana akan haka. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah.
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yakan faɗi irin wannan magana cikin Alƙur'ani. Wa akharuna yadribuna fil ardi, ga wasu can sun yi duka a cikin ƙasa. Me ake nufi da sun yi duka a cikin ƙasa? Yani safaru fiha, saboda cewa sayabtaguna min fadlillah, sun yi tafiya ne saboda neman falalar Allah. Don haka da Larabci akan ce an doki ƙasa, ma'anarsa an yi tafiya a cikin ƙasa. Ba wai sharaɗi ba ne sai an doki ƙasa ɗin. Kamar dai magana ce ta Bahaushe ɗin, bugu da ƙari alhali ba wanda ka daka ko? To amma da Larabci babu shakka magana tana da ma'ana, kamar yadda Ibn al-Arabi ya faɗa a littafin Ahkamul Qur'an, mujallar na farko shafin 483, yana cewa sumiya safaru darban fil ardi akhzan min darbil musafir al ard bi rijlaihi wa asahu wa qawa'imi dabbatihi. Abin da yasa Allah ke kiran tafiya da cewa kun doki ƙasa, saboda matafi yana dukan ƙasa, ko dai ya doki ƙasan da ƙafafunsa idan ba shi da abin hawa kenan, tafiyan da yake yi dukan ƙasa yake da ƙafafunsa, ko a'a da sandar shi, kamar mutanen da in tafiya za ta yi nisa akan yi riƙe sanda yana taimakawa, to yana tafiya za ka je na bugun ƙasa da wannan sanda. Ibn al-Arabi ya ce to kuma ko da abin hawa mutum ya hau, ai yakan doki kafafun dabban saboda ta yi tafiya. To kaga kenan dai duk inda ka ɗauki ma'anar maganan ta dace da halayyar mutane idan sun yi tafiya. Wannan dalili yasa Allah subhanahu wa ta'ala yakan ce idan kun doki ƙasa, alhali yana nufin idan kun yi tafiya. Allah madaukake ya ce falaisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku an taqsuru min salati, ku rage sallah, ku yi kasurun sallah, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kuna tsoron waɗanda suka kafirce za su fitine ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lalle kafirai sun kasance makiya ne gare ku masu bayyana kiyayya. Allah maɗaukaki ya yi magana akan ayoyi da suka shafi jihadi a baya. Summa atba'a zalika bi dhikri qasri salati fi safari. Ya yi magana akan jihadi, ya yi magana akan hijira, saboda jihadi da hijira galiban yahtajani ila safar. Bayan da za ka yi jihadi ba ka yi tafiya ba, babu yadda za a yi ka yi hijira ba ka yi tafiya ba. To kenan Kowanensu akwai tamanin za a samu wahala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala, saboda hikimarsa, sai ya kawo wannan aya don ta zamanto rahama ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka ayan nan tana da ilimi mai yawan gaske. Malamai sun rubuta littattafai masu girma a dalilinta, saboda fa'idodin da suke cikinta da hukunce-hukunce masu yawan gaske. Gashi dai aya ce guda ɗaya. Za mu yi ƙoƙarin bayyana fa'idoji kamar guda bakwai kawai. Na ɗaya, wannan aya tana shar'anta mana ƙasurun sallah. Wato kenan ƙasuru yana da hujja daga aya ta Alƙur'ani. Ƙasuru, mutum ya yi tafiya ya rage tsawon sallarsa mai raka'a huɗu ta dawo biyu, wannan shi ake ce ma ƙasuru, an rage tsawon sallah. To wannan ya samu hujjar aya ta Alƙur'ani, kuma wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna akai. Yani ajma'al muslimuna ala mashru'iyyati qasri salati raba'iyya fi safar. Idan dai mutum tafiya yayi, sallah in tana da raka'a huɗu ya mai da ita raka'a biyu, wannan shine kasuru. Babu saɓani a tsakanin malaman sunna tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa malaman sunna na wannan zamani. Babu saɓani akan cewa wannan abu yana daga cikin abin da manzon Allah ya karantar. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da karantarwa akan kasur, rage tsawon sallah. Ka duba littafin al-Ijma' na Ibn al-Munzir, shafi na 41. Me dalilin da yasa aka ce wannan aya hujja ce? Ka karanta ta da kyau. Wa iza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya, falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati. Allah ya ce babu laifi ku rage tsawon sallah. Kaga magana ta ƙare. Allah da kansa ya yi maganan kasuru a cikin Alƙur'ani. Don haka ita shari'ar musulunci tana la'akari ne da abin da ɗan adam zai iya aikata shi, musamman shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah Maɗaukaki ya sassauta addini ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mabiyansa, sassauci makura wanda ba a taɓa yin sa ma wani annabin Allah ba. Duk abin da zai zama akwai wahala a ciki, to Allah yakan sassauta wa musulmai. Don haka idan tafiya ya zamanto za a samu wahala, to ita ma tana buƙatar a samu sauƙi ga Annabi da sahabbansa. Don haka in ka dubi tsarin musulunci zaka ga ta ko'ina ana samun sauƙi. Ya'ani hadha ma najiduhu fi kasir min al-ahkami wa takalif. In kana la'akari da shari'ar musulunci gaba ɗaya, duk wani babi ka sa tunani, ka yi nazari, ka yi la'akari, zaka ga akwai sauƙin da Allah ya mabawa. Tun daga sallah, sallar idan kana yin ta a tsaye an ce za ta wahal da kai, sai ka koma yin ta a zaune. A zaunen ma in za ta gagara ka yi a kwance. Alwala in ya gagara an ce koma taimama. Azumi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magana, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
In ka dawo ta sashen azumi, akwai saukin da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa. Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan, wanda ya kasance ba shi da lafiya, au ala safarin, ko matafiyi ne, fa'iddatun min ayyamin ukhar, an ba shi dama ya biya kwanakin azumin a wasu kwanaki daban, wato ya sha azuminsa. Kaga hatta ta azumi Allah maɗaukaki ya mana sassauci.
Sai ma ya faɗa da kansa ya ce yuridullahu bikumul yusra. Allah yana nufin sauƙi gare ku, ku musulmai, wala yuridu bikumul usra, baya nufin wahala gare ku. Allah baya nufin wahala ga mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walitukmilul iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ana ma fatan ku yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda saukin da Allah ya muku bai yi ma wani annabi ba, bai yi ma al'ummar wani annabin da ya aika ba. Haka a suratul hajji nan ma ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadihi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Wannan aya ta ƙarshen suratul hajji ita ma aya ce da take nuna sassaucin da Allah ya mana, falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Domin a cikinta Allah Maɗaukaki yana faɗa wa jahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin. Allah bai saka muku wani kunci a cikin addini ba. Kaga wannan kalma wallahi ita ce ma'aunin gane abin da ya tabbata addinin musulunci da kuma abin da bai zama addini ba. Duk wani abin da ka ji kunci a ranka, jama'a da yawa suka ji abin ya zama musu nauyi, to ku bincika da kyau, ba sunnar Manzon Allah ba ne. Domin Allah ya faɗa ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin. Allah bai taɓa sa muku wani kunci a cikin addinin nan ba, ya muku sauƙi iya sauƙi. Allah ya sa mu gani. Haka ma suratul nisa'i aya ta 28, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana nufin ya sassauta muku. Kaga nufin Allah game da addinin musulunci, sunnar Annabi Muhammad, babu wahala, abin da Allah ya nufi kenan. Wannan haka zaka samu a cikin Alkur'ani ko ina. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana nufin ya sassauta muku. Wa khuliqal insanu da'ifa, saboda shi mutum an halicce shi yana mai rauni. Saboda haka addinin nan Allah ya sassauta mana. Haka ma a suratul Anfal, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Kaga saukin da Allah maɗaukaki ya mana bai tsaya a gefe guda na addinin musulunci ba. In ka koma sallah akwai saukin, azumi akwai saukin, jihadi ma akwai saukin, jihadi ma akwai sauƙi. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn. In aka samu musulmi 100, to Allah ya ce kuna iya gwabzawa da kafirai 200. Yanzu tunda Allah ya faɗi wannan, sai ku musulmai mutum 100 kuka tsokano rigimar kafirai 1000, ai kaga kun jawo mu kanku ko? Wa in yakun minkum alfun yaglibu alfayn. Musulmi ɗaya an ba shi damar ya gwabza kokowa da kafiri biyu. To amma kafirai guda 10 kace kai gwani ne, kaga zaka sha wahala. Wallahu ma as-sabirin. Wa sabru mashaqqa. Saboda haka duk inda aka samu wani sashi da ake ganin akwai wahala, zaka ga Allah ya kawo sauƙi. To hatta wajen tafiya, tafiya ta ɗan adam, bare ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Umra, babu safari qita'atun min al-azab, hadisi na 1710, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safaru qita'atun min al-azab. Manzon Allah da bakinsa ya ce tafiya yankin azaba ne, tafiya wani yanki ne na azaba, tafiya wani yanki ne na azaba. Kaga akwai wahala a ciki kenan. Inda aka ce akwai azaba to akwai wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ya ce yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa nawmahu. Tafiya ta hana ka cin abincin da ka saba, shan abin da ka saba sha, bacci ma yanda ka saba yi, tafiya tana hana ka, in ji manzon Allah. Saboda haka abin da zai hana ka abu uku ɗin nan babu shakka azaba ne, saboda su ne daɗin duniya. Matukar baka ci yanda ya kamata ba, baka sha yadda ya kamata ba, kwanciyar kama bata zama daidai ba, to babu shakka mutum yana cikin azaba. Saboda haka manzon Allah yake kwadaitar da mu in mun yi tafiya mu yi sha'awar komawa gida. Fa iza qada nahmatahu falyu'ajjil ila ahlihi. Idan mutum ya biya bukatarsa to ya gaggauta komawa gida, saboda ita kanta tafiyan duk inda ka samu daɗi cikinta musiba ne, in ji manzon Allah. Duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3686. Al-Imam an-Nawawi sharhin wannan hadisin, domin yana cikin Sahihu Muslim, yana mujallad ne na 13 shafi na 70, ya ce ma'anahu yamna'uhu kamalaha wa lazizaha. Abinda manzon Allah yake nufi, tafiya tana hana ka samun kamalar daɗin rayuwa, lima fihi min al-mashaqqati wat ta'ab, saboda ga wahala ga gajiya, wa musafatil harri wal barri, sannan ka je ka fada cikin zafi alhali baka saba da zafi ba, ko ka shiga cikin ƙasar sanyi alhali baka saba da shi ba, wa sura wal khawfi, ka fada cikin fargaba, wa mufaraqatil ahli, ka rabu da iyalinka, wal ashabi, da abokai, wa khushunatil aishi, ga kuma kaushin rayuwa, saboda zaka iya fadawa cikin mutanen da al'adarsu ta bambanta da naka. Abinda kai kake ganin yana da kyau, su waɗannan mutane a wurinsu ba shi da kyau. Abinda su suke ganin ba shi da kyau a wurinka yana da kyau. Saboda haka daidaita tafiyarka da waɗannan mutane shi ma musiba ne. So in ka ta inda duk ka ɗauki tafiya zaka ga ba wani abin shaƙatawa ba ne. Tafiya, manzon Allah ya ce yankin azaba ne, kamar yadda Ibn Hajar shi ma yake sharhin wannan hadisin a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari. Al-muradu bil azabi al-alamun nashi'u anil mashaqqa. Abinda ake nufi da azaba shine raɗaɗi da mutum yake samu a dalilin barin gida. Lima ya hasulu fi rukubi wal mashi min tarkil ma'luf. Tafiya za ka yi ta da kafanka wanda ka daɗe baka yi irin wannan ba, saboda ka bar gida. Idan a gida ne, nan da nan ka tsare mai mashin kai ni can, ko kana da mota ka hau ka tafi. In ka bar gida, inda ka tafi sai ya zama wani gurin ma ko mashin din babu, takzim ma babu, kuma babu halin ka hau abin hawa naka. Saboda haka dole ka taka da ƙasa. Wannan kaga shi ma nau'i ne na azaba. To idan ka dubi wannan, sai kuma ka dawo la'akari da tsarin addinin da Allah ya nufi ya bamu. Tsarin addinin da Allah ya nufi ya ba mu, mu mabiyan Annabi Muhammad, shine addinin ya zama mai sauƙi. To tun da Allah ya tsara wannan, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana nufin ya sassauta mana mu mabiyan Annabi ta kowane gefe na hukunci. To tun da tafiya ko ta tabbata tana da irin wannan kunci, sai Allah maɗaukaki ya ce to tafiyar ma bari mu a muku sauƙi a cikinta. Kaga kenan babu shakka wannan fa'ida ce muhimmiya da ake samu game da ita wannan aya ta Suratul Nisa'i. Tafiya nau'i ne na azaba. A dalilin tafiya Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana wato sallah ta kasuru, wanda wannan ya ishe mu mu samu ka'ida ta usulul fiqh. Ka'idar usul ita ce innal mashaqqa tajlibu taysira, wahala tana jawo sauƙi. Wato duk inda kai la'akari da shari'ar musulunci zaka gani tabbas duk aikin da ya zama za a samu wahala, to sai kaga can ƙarshen aikin Allah ya kawo sauƙi. Duk wani aikin da za a samu wahala a cikinsa, to wannan aikin Allah ba zai rufe shi ba sai ya kawo ƙofa na sauƙi, saboda kada ɗan adam ya dawwama cikin wannan wahala. Almashaqqatu tajlibu taysira. Don haka yasa azumi babu shakka ana iya samun wahala idan ya haɗu da rashin lafiya.
A ce ga azumi ga rashin lafiya, kaga za a samu wahala. To tun da kuwa za a iya samun wahala cikin azumi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man kana maridan. Haka kuma tafiyar ma idan an haɗa ta da azumi ana iya samun wahala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce au ala safarin. Duk inda ka samu akwai wahala, to Allah maɗaukaki zai kawo ma musulmai sauƙi a wannan gefe. Al-mashaqqa tajlibu taysira, wannan ka'ida ce ta usul, la'akari da tsarin addinin da Allah ya nufin mu mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam mu samu. Fa'ida ta biyu, wannan aya tana karantar da mu cewa dalilin sauƙin shine tafiya. Dalilin sauƙin shine tafiya, saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, inna safara illatun li qasri salat. Me dalilin da yasa aka ce ku rage sallah? Me dalili? Saboda tafiya da kuka yi. Saboda haka tunda tafiyar ita ce dalilin rage sallah, kaga magana ta kare. La yushra'ul qasru illa ba'da shuru'i fi safari. Kai ne ka shirya kaya zaka yi tafiya, zaka je Sokoto, sai azahar ta yi, sai ka kama kasaru a gida, baka ma fita ba. Shi ku abin da Allah ya faɗa me, iza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, kai baka riga ka yi tafiyan ba, sai ma ka fara yin ƙasaru. Allah ya sa muna ganewa. Shi ka'ida ne, tun da yake dalilin tafiyan aka samu sauƙi, to fa sai an yi tafiyan kafin ake fara ƙasuru. Idan mutum ya yi ƙasuru kafin ya yi tafiya, kafin ya bar gida, kafin ya fita daga garin da yake, to babu shakka wannan ya samar da wani sabon aiki wanda babu shi a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ma barin gida ba, sai ka bar gari. Domin wanda ya bar gida ba a cewa ya yi tafiya, sai dai a ce ya tafi unguwa ko? Idan ka bar gida, ka ɗauki jakanka, ka yi sallama ga iyalinka, na tafi Sokoto, amma daga nan sai ka wuce gida abokinka, ba ka yi tafiya ba. A ƙa'ida ba ka yi tafiya ba. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, iza barabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, ashe ka bar garin. Don haka ƙa'ida ne sai ka bar garin. Lokacin da ka bar garin nan take hukuncin kasuru yake hawa kanka. Saboda Allah maɗaukaki ya ce iza barabtum, idan kun yi tafiya. Kaga sai ka yi tafiya kafin nan wannan saukin za ka same shi, domin sauƙi ne da aka ba ma waɗanda suka yi tafiya. Wanda yake cikin gari bai riga ya tafiya ba, shi wannan babu saukin nan a gare shi. Ka duba al-muharrar wajiz, littafin tafsiri na Ibnu Atiyya al-Andalusi, mai rasuwa shekara 888 da suka wuce, a mujallar na 4 shafin 233, da tafsirin al-Imam al-Qurtubi mujallar na 5 shafin 356, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an. Wato dole ne sai ka bar gari kafin na ake cewa wani zai fara kasuru. Yaya ake ganewa an bar gari? Yau dama gidaje suke yin gari aiko. Da zaran ka isa gida na ƙarshe, ka wuce bangon gidan ƙarshe na garinku, to ka zama matafi. Da zaran ka wuce gidan ƙarshe, to ka bar garinku kenan. Akwai waɗanda suke cewa sai ka wuce gona. Ai akan samu mutumin da yake nan Gwagwalada amma gonarsa na Kaduna, kaga aiki ya same ka kenan. Ba gona ba ce, ana la'akari ne da gida na ƙarshe sai a ce an bar gari, domin gari ake magana a kai. In ka duba Adwa'ul Bayan, tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti, mujallar na farko shafin 371, da kuma Asharhul Mumti na Ibn al-Usaimin a mujallar na biyu shafin 258. Wato sai ka bar gida na ƙarshe, lokacin ne za a ce darabta fil ardi, yanzu wane yayi tafiya, ka bar gida na ƙarshe. Kuma haka wajen dawowa, da zaran ka iso gida na ƙarshe a garin ku, to ƙasar ya faɗi. Gida na ƙarshe na garin, wannan shi ake la'akari da inda ake soma kasuru. Shi yasa manyan birane babu hali a yi kasuru a cikinsu, domin idan gari ya zama shi kadai yana da girman da za ka yi tafiyan kilomita 100 ko fiye da haka a cikinsa, har yanzu dai kana cikin gari ne, baka yi tafiya ba. Abinda Allah ya faɗa, sai ka yi tafiya, sai ka bar gari. In kana cikin gari, waɗannan wahalhalu da ake tamanin za a samu ga matafiyi, kai ba za a samu a jikinka ba. Misali, za ka samu babban birni ne, amma tafiyar da za a yi a cikinta mutum yana iya tafiyan kilomita 100.
Wannan tafiya da duk zai yi ba wahala a ciki, saboda duk abin da ake nema a gari akwai. Idan kishi ne ya same ka, ga shaguna gefen hanya, ko ba haka ba? Za ka tsaya ka sai ruwa. Idan abinci ne ma akwai. Don haka wahalar da ake iya tamanin mai tafiya zai samu, kai ba za ka samu ba. Don haka kana nan ne a cikin gari, baka bar garin ba. Fa'ida ta uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana kenan a cikin wannan aya hukuncin kasuru, saboda Allah maɗaukaki ya ce falaisa alaikum junahun, babu laifi a kanku an taksuru mina salati, ku rage yawan sallah, ku rage yawan raka'o'in sallah. Allah ya ce babu laifi a gare ku. Kaga fa inna Allah azza wa jalla nafal janaha wa huwa al-haraj wal isma, wa huwa al-haraj wal ismu fi qasri salati. Allah ya ce babu laifi. Me ake nufi da laifi? Babu zunubi, babu damuwa, saboda kun rage tsawon sallah. Tunda Allah ya ce babu damuwa, da wannan kalma tana nuna me? Annal qasra rukhsa wa laysa biwajibin. Wannan yana nuna kenan kasru ba wajibi ba ne, sauƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala gare mu. Wato Allah ya mana sauƙi ne, Allah maɗaukaki ba wai ya wajabta kasuru ne akan mu ba. Shi yasa ya ce fala laysa alaikum junahun, babu laifi a gare ku. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallad na 14, shafi na 97. Da dama akasarin malaman sunna wannan ita ce fahimtar su a dalilin wannan lafazi da ya zo a cikin wannan aya. Akasarin malaman sunna suna cewa sallar kasuru ba dole ba ne, ba dole ba ne. Wato misali, kana cikin tafiyan kana iya aje kasaru ɗin ka ci gaba da cika sallanka. Wannan shi ake nufi da ba dole ba. Tunda dalilin su shine Allah maɗaukaki ya ce falaisa alaikum junahu, babu laifi akan ku an taksuru min salati, ku rage tsawon sallah. Tunda Allah maɗaukaki ya ce babu laifi, kaga rukhsa ne, sauƙi ne Allah maɗaukaki mana, ba dole ba ne. Wannan shine akasarin malaman sunna suke riko da shi, wato fahimta suke nan, kamar al'a'immatu salasa, al-imamu Malik. In ka duba tafsirin al-imam al-Qurtubi yayi magana akai, da littafin Ibn al-Arabi Ahkam al-Qur'an, mujallal na farko, shafin 490, tafsirin al-imam al-Qurtubi a mujallal na biyar, shafi na 352. Amma duk da haka, duk da cewa al-imamu Malik da al-imamu Ahmad bin Hanbal da al-imamu Shafi'i, waɗannan malamai guda uku suna da fahimtar wato kasur ba dole ba ne, amma shi al-imamu Malik yana da ɗan tsanantawa. In ka duba tafsirin al-imam Qurtubi na wannan aya, zaka ga bayanin da al-imam Qurtubi ya kawo na al-imam Malik. Yana cewa man atamma fi safari yu'idu ma dama fi waqti. Al-imam Malik baya so kai ka bar yin kasuru, bai so a ce ka bar kasarun ba, duk da cewa shi ma ya ɗauka kasaru ba dole ba ne, amma bai so a ce ka bar kasuru ba. Don haka idan ka bar kasurun nan, matuƙar lokacin sallan bai fita ba, to za ka sake wannan sallah. Kamar misali, kana matafiyi, lokacin sallar azahar yayi, sai kai cika sallah, kai raka'a huɗu. Al-imam Malik ya ce idan rana ba ta faɗi ba wannan azahar ɗin, ka sake ta, sai ka yi ta a kasuru. Haka ma la'asar ka yi ta a kasuru. Amma idan lokaci ya fita, to a ƙyale, babu laifi. Kaga kenan yana da tsanantawa, saboda haka yana ɗaukan kasuru a matsayin sunna mu'akkada, sunna ce amma mai ƙarfi wanda ta kai matsayin farilla. Saboda haka su malamai mafi yawa suna ɗaukan kasuru ba wai dole ne mutum ya yi shi ba, yana iya ajewa. In ka duba littafin Al-Mughni na Ibn Qudama da Ma'alim Tanzil, tafsirin al-Imam al-Baghawi, da littafin tafsirin wato al-Imam al-Qurtubi, duk zaka ga bayanai da hujjoji na waɗannan malamai. Suna kafa hujja da dalilai masu yawa. Daga cikin waɗannan dalilai akwai hadisin Ya'la bin Umayya. Wato bayan hujjar da take cikin wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaisa alaikum junahun an taqsuru min salati, babu laifi gare ku don kun rage tsawon sallah. Kalmar babu laifi gare ku ya nuna cewa sallar kasur ba dole ba ne. Sannan akwai wasu dalilai. Daga cikin waɗannan dalilai akwai hadisin Ya'la bin Umayya, ya ce Qultu li Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na ce ma Sayyiduna Umar, na tambayi Sayyiduna Umar, na ce masa abin da Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Nisa'i aya ta 101, an taqsuru minas salati falaysa alaikum junahun an taqsuru minas salati in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. Abinda Allah ya faɗa kenan a cikin Alkur'ani, babu laifi gare ku ku rage tsawon sallah in kuna tsoron kafirai za su fitine ku. Abinda Allah ya faɗa kenan. In ji shi wannan mutum ya ce na tambayi Sayyidina Umar, na ce to ya aka yi tunda yake ita sallah Allah Maɗaukaki ya mana sharaɗi kenan, babu laifi mu rage tsawonta in muna tsoron kafirai za su auka mana. Wato kenan idan kana cikin tafiya kana tsoron hanya shine za ka yi kasuru, idan babu tsoro ba kasuru. Sai Sayyidina Umar ya ce ajibtu mimma ajibta minhu, ni ma na yi irin wannan mamakin da kai, tunda Qur'ani dai kowa yana karanta shi, ni ma na yi irin wannan mamaki tun daga abin da Allah madaukake ya faɗa game da ita sallar kasuru, babu laifi ku yi kasuru in kuna tsoro. To amma idan babu tsoro fa mutum zai yi kasuru? Fasa'altu Rasulullah, Sayyidina Umar ya ce sai na tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani babu laifi a rage tsawon sallah idan ana tsoro, idan ana tsoro, wanda baya tsoro me dalilin kasarunsa? Sai manzon Allah ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu alaikum biha, ita sallar kasuru sadaka ce Allah ya muku, faqbaluha, sai ku karɓi sadakan Allah. Sallar kasuru sadaka ce Allah Maɗaukaki ya muku ku musulmai, faqbaluha, sai ku karɓi wannan sadaka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin al-Imam Muslim yana salatul musafirin, hadisi na 682, da Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Musnadul Imam Ahmad, yana tafsirin al-Imam al-Baghawi Ma'alimut Tanzil, ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an. Wannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya tambayi Annabi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa game da sallar kasuru idan ana tsoro a yi ta. To idan babu tsoro fa? Sai manzon Allah ya ce kasuru ɗin nan sadaka ce ta Allah, ku karɓa. To a nan sai ka ɗauki me ake nufi da sadaka. Sadaka ai ba zakka ba ko? Zakka ita ce me? Farilla. Sadaka fa ba farilla ba ce. Kaga wannan sai ya zama dalili daga cikin dalilai waɗanda malaman fiqihu suka kafa akan cewa sallar kasuru ba dole ba ce. Domin da a ce dole ce, da manzon Allah bai yi amfani da kalmar sadaka ba. Da manzon Allah bai yi amfani da kalmar sadaka ba. Sai wani malami ya ce duk da haka, ko da shike manzon Allah ya yi amfani da kalmar sadaka, ka lura da ƙarshen maganar Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce faqbaluha, ku karɓi sadakan Allah. Tunda manzon Allah ya mana umarni, umarnin ya zama me? Ya zama wajibi. Don haka kasuru wajiba ce ba sunna ba ce. Kaji inda muhawarar ta fito tsakanin malaman sunna. Wato la'akari da lafazin manzon Allah, kasuru babu shakka sadaka ce. Don haka in ka ɗauki sadaka, kasuru ba dole ba ne. Tunda inda a ce kasuru dole ne, da ba za a yi misali da sadaka ba, sai dai a yi misali da zakka, don zakka ita ce daidai farilla. Amma ƙarshen maganar manzon Allah kuma umarni ne, ku karɓi kyautar Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda manzon Allah ya yi umarni, idan ma ka kaddara sallar kasuru wato ba dole ba ce, ƙarshen maganar manzon Allah tana nuna cewa sallar kasuru yinta dole ne saboda bin umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai wannan hujja ne babu shakka na zahiri da yake nuna cewa sallar kasuru ba dole ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce faqbaluha, ku karɓa. Sannan akwai labarin Sayyidina Usman lokacin da yake shugabanci, lokacin da aka je aikin haji. Inna sahaba atammu salata khalfa Usman. Sayyidina Usman ya cika sallah kuma sahabbai sun bi shi, sahabbai sun bi shi da ya cika sallah. Wannan ma ana ɗaukan sa a matsayin hujja da take nuna kasur ba dole ba ne.
Walau kana al-qasr wajiban lama tabi'uhu ala al-itmam. Da a ce sallar kasur dole ne, babu shakka da sahabbai ba su bi Sayyidina Usman an cika wannan sallah ba, tunda su matafiya ne. Walam yunqal anhum annahum a'adu salatahum khalfahu. Sannan babu labarin da aka bayar cewa sun sake wannan sallan da suka bi Sayyidina Usman. Kaga ya nuna cewar ita sallar kasur ba dole bace. Inda dole ne, kaga idan ka yi ta ka cika ta, to dole sai ka rama. Amma da yake ba dole ba ne, idan ka yi ta misali ka cika ta sallah ɗin maimakon ka yi kasuru, ba za ka sake wannan sallan ba. Shi yasa sai al-Imamu Malik yake cewa ya kamata ka yi kasurunka a matsayin matafi. Idan ka ƙi yin kasuru, to idan akwai sauran lokaci ya kamata ka sake wannan sallah. Idan babu sauran lokaci, to babu laifi, sallar ta yi. Domin idan ka ce sallar ba ta yi ba, to yaya kuma sallar sahabbai da suka yi a bayan Sayyidina Usman? Sayyidina Usman ya cika musu sallah a lokacin da aka je aikin haji. Sahabbai ba su da wannan fahimta, amma duk da haka tunda shugaba ne suka yi mar biyayya, suka bi shi a wannan sallah, aka cika sallan gaba ɗaya, sannan kuma ba sake sallan ba. Idan sahabban manzon Allah ba za su sake sallah da suka yi a bayan limami da ya cika ta sallah ba, wani malami ne zai taho a bayansu ya ba da fatawar cewa sallar bata inganta ba? Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallad na 24, shafi na 100. Sannan akwai dalilin cewa innal musafir izaqtada bi muqimin lazimahul itmam. Wannan ma fahimtar babu shakka ta inganta, ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Idan matafiyi ya taras da liman zai bi shi sallah, limamin nan mazauni ne, dole sai ya cika ta sallan nan tare da limamin nan. Wannan ita ce fatawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta walau lam yudrik ma'ahu illa raka'atayn aw aqalla min zalika. Ko da a ce zaka taho ka taras da liman ya riga ya raka'a biyu, kai dama mai kasaru raka'a biyu ne, sai ka bi shi a bayan yayi rabin sallah. A nan ka'ida ne sai ka tashi ka cika ta raka'a biyun da ka rasa. Wato ba za ka ɗauka raka'o'in nan biyu da ka samu sun wadatar maka ba. Wannan bayanin sa yana da tsawo, amma ka duba littafin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na al-Imam an-Nawawi, mujallal na farko shafin 110, da littafin Al-Mughni na Ibn Qudama a mujallal na uku shafin 143, da tafsirin al-Imam al-Qurtubi, da tafsirin Muhammad al-Amin Shankiti Adwa'ul Bayan, mujallal na farko shafin 363. Saboda haka yin kasuru ba wajibi ba ne. Me dalili? Saboda Allah maɗaukaki ya ce falaisa alaikum junahun an taqsuru min salati. Amma ba duka malamai suka yarda da cewa ba wajibi ba ne. Akwai malaman da suke ganin wajibi ne a yi kasuru, kuma ba wai malamai daga bayan sahabbai ba, tun daga cikin sahabban Annabi Muhammad, tun daga cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suke cewa sallar kasuru ba wai rukhsa ba sauƙi ba ne, wajibi ne. Kaga Sayyidina Umar fahimtar sa kenan, Sayyidina Ali shi ma fahimtar sa kenan, Abdullah bin Abbas fahimtar sa kenan, Jabir bin Abdullah al-Ansari fahimtar sa kenan, Abdullah bin Umar shi ma fahimtar sa kenan. Waɗannan dukkan su sahabbai ne. An samu halifofi guda biyu daga cikin khulafa'ur rashidin, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sallar kasur dole ne. Sayyidina Usman yana kaddara sallar kasur ba dole bace, shi yasa a lokacin aikin haji ya cika wa mutane sallah. Alhali shi kansa matafiyi ne, akwai uzuri wanda yasa shi ya aikata wannan. Sannan in ka dawo ga tabi'ai akwai Umar bin Abdulaziz, Hammad bin Abi Sulaiman. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi da Ma'alimut Tanzil, mujallal na farko shafin 471, al-Muharrar al-Wajiz mujalladi na 4 shafin 234, don haka zaka taras waɗannan suna da fahimtar cewa sallar kasur wajiba ce, cewa abin da Allah ya faɗa a nan falaisa alaikum junahun an taksuru mina salati, wannan ba hujja bace da take nuna cewa sallar kasur ba wajiba bace, duk da cewa zahiri abin da lafazin yake nunawa kenan, amma akwai dalilai waɗanda babu shakka malamai waɗannan sahabbai da kuma malamai da suka zo a bayan suke dogara da su akan cewa sallar kasur wajiba ce. Akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda take ba da labari Aisha tana cewa kanati salatu rak'atayn fil habari was safar. A farkon musulunci raka'a biyu ne kawai mutum zai yi, shine sallah. Babu raka'a uku, babu huɗu, raka'a biyu ne kawai farkon musulunci har lokacin da manzon Allah ya hijira. Saboda sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i, sannan Allah madaukake ba shi sallolin nan guda biyar. Kuma ba a saukar da bayanin waɗannan salloli guda biyar ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida. Ana cewa sai da ma ya kai ga yin hijira kafin nan Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya koya masa lokutan sallah da yadda ake sallolin. Ashe kenan an samu shekara kusan 13 sallar da ake yi raka'a biyu ce kawai, in ji Aisha, Allah ya kara mata yarda. To lokacin da manzon Allah ya tafi Isra'i ya dawo, Allah madaukake ya ba da salloli guda biyar da lokutan su da siffofinsu. Shine Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce fa uqirrat salatu safari ala raka'atayn, sai aka tabbatar da sallan tafiya akan yadda take a da, ba a mata ƙari ba. Wa utimmat salatul habari arba'an, amma sallar gida, sallar wanda ke zaune a gari bai yi tafiya ba, ita sai aka yi mata ƙarin raka'o'i guda biyu. Wannan hadisin Aisha yana Sahihul Bukhari, Kitabul Jum'a, Sahihu Muslim, Salatul Musafirin, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Muwatta na al-Imam Malik, Sunan Darimi, tafsirin al-Imam al-Baghawi. Waɗannan littafai duk in ka duba za ka gani hadisi ne ingantacce, babu shakka. Shi yake tabbatar da yanda ake sallah kafin manzon Allah ya hijira, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i da Mi'raji. Sallah raka'a biyu ne, ayi da safe, ayi da yamma. To sallah raka'a biyu ne, ko an yi tafiya raka'a biyu ne. To daga baya sai Allah maɗaukaki ya tabbatar da ita kasuru a yanda take, ba a mata ƙari ba. Amma sallar gida sai aka mata ƙari. Kaga hadisin Aisha yana nuna cewa ba a rage tsawon sallah ba, ba a rage tsawon sallar kasuru ba. Kasuru yanda take haka take, yanda take haka take. To idan kuwa maganar Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa sallar kasuru yanda take haka take, ba a rage ta ba, to ya nuna kenan wannan ayan da muka karanta ba a kan maganan kasurun sallah na matafiyi take ba, tana magana ne akan sallar yaki. Kaga kenan ya nuna cewa kasurun da Allah yake magana a cikin wannan sallah, a wannan aya, falaisa alaikum junahun an taqsuru min salati, babu laifi ku rage sallah. Wannan rage sallan ba wai akan sallar tafiya ba ne, domin sallar tafiya dama yanda take haka take, ba a rage ta ba. Allah ya sa mun gane. Da kamar an rage ta ne sai a ce mana ai kasuru an rage ta. Abinda Aisha ta ce wa utimmat fa uqirrat salatul safari ala rak'atayn wa utimmat salatul habri arba'an. Saboda haka wannan ya tabbatar da cewa ita sallar kasuru asalinta raka'a biyu ne. Ka duba littafin Shaykhul Islam, Majmu'un Fatawa, mujallal na 24, shafi na 19, yayi magana akai dangane da hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Saboda haka waɗannan malamai masu cewa sallar kasur wajibi ne suna kafa hujja da wannan akan cewa.